Na sha shiryawa zan je gurin mahaifina ya fi a ƙirga, mahaifiyata sai ta tubure ta ce ba zan je ba. Shi ma Ibrahim tun da ya zo ya fara aiki ta hana shi zuwa Sokoto. Shi ma mahaifin namu ya nuna halin ko in kula da mu, da zuwan mu da rashinsa duk ɗaya ne a wajensa. Saboda matansa na can sun ɗauke mashi hankali a kanmu, sun fi so ya manta da yana da 'ya'ya a Cairo, 'ya'yansu ne kaɗai 'ya'ya. To haka ne muka yi ta fama, ni na samu aiki a asibiti ina ɗan samun kuɗi na har na sai mota. Haka ma Ibrahim yana aikinsa kuma da motarsa. Mahaifiyarmu ta fara jin daɗin rayuwa, babu abin da ba ma ajiye mata. Muka tashi daga ƙaramin gidanmu muka sayi wani babba da kayan alatu. Matsalar mu ɗaya ita ce wajen maganar aure. Ibrahim ma ya sha neman aure ana hana shi saboda ba a san mahaifinsa ba. Idan kuma aka yi bincike aka ga akwai shi, to sai a fara tsoron kada shi ma wata rana ya silale ya gudu kamar yadda uban nasa yi. Babban matsala ta na fara girma don na bawa shekaru 30 baya a lokacin. Duk ƙawayena sun yi aure suna ta haihuwa. Ni har yanzu abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Idan na zauna ina ta kuka sai mahaifiyata ta yi ta bani haƙuri wai a hankali mijina zai zo wanda ba zai bincike ni ba. Ta ce in ma cire raina cewar zan je Najeriya saboda tana tsoron waɗannan mutanen ba su da kirki. Wai za su iya salwantar min da rayuwa. Ni ko na shiga yi mata tambayoyi kamar me yasa za su cuce ni bayan ni jinin su ce. Ya aka yi ta aure shi bayan ta san ba su da kirki? Ta ya ita ba su cutar da ita ba har ta zauna da shi kuma suka haife mu? Da yake tana da faɗa sai ta rufe ni da masifa. Ina ji ina gani laifi ya dawo kaina na koma ina ta bata haƙuri. Da na ga ƙabilancin 'yan Cairo ya yi yawa a kaina wajen aure sai na yanke hukuncin na auri baƙi ɗan Najeriya tunda da akwai su da yawa. Ko kuma a cikin baƙaƙen da suke zuwa asibitin mu ganin likita na auri wani. Duk inda na ga ɗan Najeriya sai na ji ina son sa, musamman ma Bahaushe. Ko baya so haka zan tsokano shi da hira don na sanar masa cewa ni ‘yar uwarsa ce har ma in yara masa yarena na Hausa, tunda na koya a gurin Ibrahim. Ta haka na yi abokai da ƙawaye masu ɗimbin yawa, ko sun koma Najeriya suna da lambata sai su dinga kira na muna yin waya, ni kuma ina cika musu bakin wata rana za su ganni a Najeriya. Duk wani ɗan Najeriya da yake zuwa Cairo, musamman asibitinmu, idan kuka tambaye shi Dr. Faduwa Ahmad sun sani. Ina son mutane sosai saboda ina da yawan hira. Sanadiyya haka sai na haɗu da manyan mutane 'yan Najeriya masu kuɗi da mulki, kamar ambassadors, ministoci, kwamishinoni da kuma 'yan kasuwa manya-manya da kuma manyan masu kuɗi. Wasu suna sona ne da fasikanci kawai, wasu kuma aure suke sona da shi. Bana wani ɓoye-ɓoye, ɓaro-ɓaro nake fitowa nake gaya wa fasikan nan ni ba 'yar iska ba ce, kada su sake shiga harkata. Masu sona da aure kuwa da sun ce idan sun aure ni za su tafi da ni Najeriya, to sai na wargaza maganar. Dan na san ma ba zai yiwu ba saboda mahaifiyata ba za ta yarda ba. Ni ma kuma bana son abin da zan jawo wa ‘ya'yana rabe-rabe kamar yadda na tsinci kaina. Da na ga abin ba ƙararre ba ne, aure ya ƙi yiwuwa. Sai na yanke shawarar ko aikin nawa ne sai na bari na auri ɗan Najeriya na bi shi can mu zauna. Har na taɓa tunkara mahaifiyata da magana aurena da Alhaji Murtala, wani Bakano ne ɗan kasuwa. Yana da mata uku, ni ce ta huɗu, amma duk ban damu ba. Yana matuƙar sona kuma yana da kirki ga dukiya mai yawa. Saboda son da yake min bai ƙi ya raba dukiyarsa gida biyu ba ya bani rabi. Kuka yake yi da idanunsa akan na daure na aure shi, kuma gidana daban ba zai haɗa ni da iyalansa ba. Sannan zai dinga kawo ni akai-akai ina ganin iyayena. Ko da na faɗa mahaifiyata wannan labarin sai ta ɗora hannu a kai ta min kukan mutuwa. Ta dinga kiran lambar 'yan uwanta wai su zo gashi nan Faduwa za ta kashe ta. Nan da nan kowa ya garzayo a gigice suka tarar ba kisan hannu zan yi mata ba, kisan zuciya ne. Nan da nan suka taru suka haɗa baki babu wanda ya amince min. Ibrahim ne kaɗai yake bani goyon baya, shi ma ba a tashi daga taron ba sai da aka tsige shi tas. Wai akan me zai ba ƙanwashi muguwar shawara na auren miji mai mata uku kuma ɗan Najeriya marasa riƙe aure waɗanda ba su san muhimmancin haihuwa ba. A dole ina ji ina gani ne sallama da Alhaji Murtala muka rabu. Ba shi kaɗai ba, akwai wani babban mai mulki ma daga Abuja yake. Ya kawo mahaifinsa asibitinmu da nake aiki har soyayya ta shiga tsakanina da shi. Matarsa ɗaya, ‘ya'yansa biyar. Shi ma da na faɗa a gida aka hana ni. Sai na haƙura da maganar aure gaba ɗaya tunda na rasa miji a Egypt kuma an hana ni auren ɗan Najeriya. Sagir ɗan asalin Cairo ne sannan kuma ɗan sanda ne. Shi ne tsohon saurayina da muka haɗu da shi tun bayan da na kammala sakandare. Tashin farko dama mahaifiyarsa ta ce bata yarda ba, ba zai taɓa aurena ba. Dan ba ni da asali, don haka ‘yar uwarsa zai aura mai cikakken asali, ba ruwa biyu ba. Yana so na sosai, don haka ya kasa rabuwa da ni duk da ya san aurenmu ba zai yiwu ba. Ganin yake kamar wata rana za ta iya yarje masa ya aure ni, ashe ita bata san muna tare ba har tsawon wasu shekaru. A karo na biyu ya sake gabatar mata da ni a matsayin wacce zai aura, a take ta nuna mishi sai dai idan bayan ranta ba zai aure ni ba.
Ina kuka yana kuka, ya ce shi ba zai iya rabuwa da ni ba. Kullum yana gidanmu, idan kuma ina asibiti to zaka gan shi a kusa da ni. Sai dai ko idan nasa aikin ne ya hana shi zuwa. Mahaifiyarsa tana kiransa sama da sau 10 kafin ya bar wajena, kai ka ce duba take yi. Muddin ya zo sai ta gane, haka za ta yi ta kiransa. Ka ji tana magana cikin fushi da ƙasaita tana ɗaga murya. Sagir, kana ina? Shi ma cikin fushi da takaici yake amsa mata. Mama, ya kike tambaya ta kamar ƙaramin yaro wanda zai ɓata a Cairo? Sai ta ce mishi, kana tare da wannan tsinanniyar Faduwan ko? To ka dawo gida yanzun nan. Na baka nan da awa 1, maza maza ka ƙaraso. Sai ta kashe wayar a fasace. Bayan kuma kamar minti 5 sai ta kuma kira. Ka taho ne? Sai shi kuma ya ce mata, a'a, zan dai taho yanzu. Idan ta ji shiru bai iso ba sai ta sake kira. Ya ban ji ƙarar motoci ba bayan ka ce min kana hanya? Aikin kenan. Ni kuma sai raina ya ɓaci in ce ya tashi ya tafi. Ana nan ana nan, ni da shi kullum muna shawarwarin yadda za mu ɓullo wannan matsalolin. Gashi mun gama tsara yadda za mu yi rayuwar aurenmu cikin farin ciki, har ya gina tsalelen gida ya zuba kayan alatu. Ya nuna min ɓangare na da ɓangarensa da kuma ɓangaren 'ya'yanmu idan mun haifa. Tunda koyaushe muna hasashen za mu yi aure har ma mu hayayyafa. A gidan muka yi liyafar cikar mu shekara 12 da haɗuwa, muka gayyaci ƙawaye da abokai, muka yanka kek, aka yi mana hotuna. Kowa ya tausaya mana, aka yi mana addu'a da fatan Allah ya sa wannan aure ya tabbata, saboda yadda aka lura muna ƙaunar junanmu matuƙa. Tunda mahaifiyarsa ta ji labarin wannan liyafar da muka yi kuma ta ga hotuna, sai hankalinta ya sake tashi. Ta kira ni ta zazzage ni, wai na bar mata ɗanta kada na cinye shi. Na ga santalelan saurayi kyakkyawa na makale masa, to bari ta faɗa min ban isa na aure shi ba duk naci na kuwa. Wai ta san duk hanyoyin da na bi na mallake mata ɗa sihiri ne, kuma ita ma za ta bi ta karɓo ɗanta daga hannun mugaye. Na ƙame a zaune ina ta sauraron ta. Na ji tashin hankalin da ban taɓa ji ba a duniya. Na tsani wannan kalmar sihiri. Da na faɗa mama na abin da matar nan ta yi min, sai kawai ta girgiza kai ta ce, ki yi haƙuri Faduwa, sannan ki yi addu'a sosai. Ban faɗa wa Sagir cewa mahaifiyarsa ta zage ni ba, a can ya jiyo, da hawayensa ya zo ya yi ta bani haƙuri. Ya ce shi ya fi ƙaunar mutuwarsa da wannan ƙuncin da mahaifiyarsa take ta cusa mishi. Nan na bashi haƙuri, sannan na faɗa mishi nasihar da mahaifiyata ta yi min cewar na yi haƙuri sannan na yi addu'a sosai don babu abin da ya gagara addu'a. Tsafi yakan ci mai shi, sihiri gaskiya ne ana yin sa. Idan Allah ya nufa sai ya kama wanda aka yi wa. Ta faɗa da bakinta kuma ta aikata saboda yadda Sagir ya sauya gaba ɗaya. Idan ya zo wajena muna hirar mu ta soyayya cikin farin ciki da annashuwa, da zarar ta kira shi sai jikinsa ya ɗau rawa, muryarsa ta kama rawa. Idan ta ce masa kana ina, to duk inda kake ka taho gida yanzun nan, na baka minti 10. Idan ba haka ba kwaranka zai ɓaci. Tana kashe waya zai miƙe tsaye ya ce mama na tana kirana, na tafi, sai kuma wani lokacin. Ina masa magana ba zai tsaya ya saurare ni ba, a gurguje zaka ga ya shige mota ya yi tafiyarsa ko waiwaye na baya yi. Saɓanin da da sai ya gama hirarsa ko da ku za ta kira shi sau 100 ne. Ashe duk wannan so mun taɓa ne, abin takaicin na gaba. Sai ma ta hana shi zuwa gidanmu gaba ɗaya. Ƙiri-ƙiri zai min waya ya ce min gashi nan ya kamo hanyar gidanmu, in caɓa ado in zauna ina ta jiransa. Daga baya sai ya min waya ya ce wai ya koma gida, mahaifiyarsa ta ce ya dawo. Haka fa yake sanar min ba wani sakayawa. Idan ba dan furucin da ta yi min ba sai na ce yana son kyautata mu'amalarsa da mahaifansa ne. To amma furucin da ta yi ya kau da komai. Tun ana haka har ya zama ma ya daina zuwa wajen nawa, wayar ma sai jifa-jifa. Idan son sa ya min yawa sai na ɗauki motata na je gidansa ko kuma na same shi a wajen aiki. Nan ma sai ta ji labarin ina zuwa sai ta sa shi ya fara korata. Wai ni Faduwa ni na zama abin kora a wajen Sagir. Bayan a da babu wanda yake son kasancewa da ita kamar ni. Sagir baya son ganina. Har ta kai ta kawo ya faɗa min ɓaro-ɓaro da bakinsa. Faduwa, ki rabu da ni, mu haƙura da juna. Saboda kina jawo min saɓani tsakanina da mahaifiyata. Ni kuwa bana son duk wani abu da bata so, ko da kuwa shine zaɓin raina. Ai kawai sai na ji jiri ya kwashe ni, ina zaune sai na ji na kwanta. Can na ɗago na dube shi, sai na ga bana ganin shi sai dishi-dishi. Daga dukkan alamu dai su ma ne a ofis ɗinsa. Sai ganinsa ne shi da abokanansa sun zagaye ni, suna shafa min ruwan sanyi a fuska. Da na warware sai na ga idanuwa na sharkaf da hawaye, wanda har yau baya kafewa muddin na tuna Sagir ko na ji sunansa. Kuma ina tuna korar karen da ya min daga rayuwarsa. Da kyar na iya ɗauko jakata da mukullin motata na fito daga ofis ɗin nasa, na bar shi shi da abokanansa suna tambayarsa me ya faru. Dan shi ma kukan yake yi sosai. Kuma tun daga ranar har rana ita yau ban sake ganin Sagir ba ko kuma na ji muryarsa. Na haƙura da shi, ko da kuwa sansa shine zai zamo ajalina. Faduwa ta rushe da kuka mai tsanani yayin da tausayinta ya cika zuciyoyin Umaima da Abdulsabur. Su ma ƙwalla ta cika musu idanuwa.
Lokaci mai tsawo babu wanda ya iya yin magana a cikinsu, sai shashshekar kukan Faduwa ne kawai ke tashi. Umaima ta dinga shafa kafaɗarta tana jijjiga ta tamkar tana lallashin ɗan jariri. Kalmar sori sori kawai take ambato wa Faduwa. Abdulsabur kuwa tambaya ya jeho mata. Yaya rayuwarki ta kasance da mahaifanki? Faduwa ta sharce hawaye ta ce, wannan shine mataki na farko da na fara takawa na tashin hankali a rayuwata. Daga nan abubuwa marasa daɗi suka yi ta biyo baya ɗaya bayan ɗaya. Kusan kowane ɗan adam bisa kan mizanin ƙaddararsa yake. To haka ni ma ne ta hawa ƙaddarorin rayuwata. Yayana Ibrahim ya kamu da ciwo wanda aka rasa kansa. Abu kamar wasa tun yana iya fita ya je aiki har ya kasa fita. Tun yana kwance a ɓangarensa har mama ta ɗauke shi ta dawo da ita ɗakinta tana kula da shi. Don komai sai an yi masa. Gwaje-gwaje kala-kala an kasa gano kan ciwon nasa. Kuma a cikinsa ciwon yake. Ya shekara 3 a kwance babu abin da ake sai kashe kuɗi. Sai da komai namu ya ƙare. Dama shi tuni sun sallame shi a wajen aiki. Ɗan abin da suka bashi na sallama a wajen aiki tuni ya ƙare a magani. Wannan banzar ɗabi'a ce da take faruwa a kowace ƙasa. Wai idan ma'aikaci ba shi da lafiya, maimakon a taimake shi a ɗauki nauyin maganin ciwonsa, wataƙila ma a sanadiyar kulawan da ake bashi a wajen aiki ya samu sauƙi, amma sai a yi biris da shi. Ƙarshe ma a yi masa tagomashi da takardar sallama da 'yan kuɗin da ba su taka kara sun karya ba waɗanda ba za su kashe masa ƙwarnafi ba. Duk albashinsa a maganin yake tafiya. Ta kai ta kawo sai da na siyar da motata na biya masa wani kuɗin da aka yi masa wani gwaji mai tsada. Dama shi tasa motar ta na an siyar. Haka mahaifiyata ta siyar da komai nata, abin da ya rage mana kawai ƙwangwarman gidan da muke ciki kaɗai. Faduwa ta sake saka wani kukan mai cike da ban tausayi. Umaima ta girgiza kai don tausayawa ta ce, Allahu akbar. To ba ku yi waya Najeriya kun sanarwa mahaifinku abin da ke faruwa ba? Faduwa ta matse hawayen da ke gurbin idonta cike da takaici ta ce, waya sau nawa kuma? Na yi waya har na gaji. Duk lambobin da Ibrahim ya bani na kira ɗaya bayan ɗaya, daga ta gidanmu, danginmu da abokanansa, kuma duk na sanar da su halin da Ibrahim yake ciki. Kuma tun da sauran lafiyarsa na buga waya na faɗa wa babanmu. Ashe ɓoye mana ake yi, shi ma yana can kwance irin ciwonsu ɗaya, kansa ce a huhunsu, kuma shi ma can ɗin duk kuɗinsu ya ƙare a wajen neman magani. Sai suka yi ta min hanya-hanya wai za a turo ɗaya daga cikin baffanni na ya zo ya duba shi. Da na gaji dai na fito musu ɓaro-ɓaro na shaida musu kuɗi ne babu. Idan ma ba za su zo ba to su turo mana kuɗin asibiti. Nan ma sai alƙawarurrukan ƙarya ko sisinsu ban gani ba. Haka Allah ya karɓi ran abinsa, yayana Ibrahim ya rasu wata ranar Litinin a asibiti. Kuka mai tsanani Faduwa take yi yayin da Umaima ta dafe ƙirji tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdulsabur kuwa dafe kai ya girgiza don tausayawa, amma bai iya cewa komai ba sai girgiza kan kawai da yake cikin tsananin jimantawa. Cikin kuka Faduwa ta ci gaba da magana. Allah ya sa mutuwa hutu ce, don wata cutar gara mutuwa. Tsananin wahala babu irin wacce bai sha ba, ko ruwa baya tsayawa a cikinsa. Duk yanda ya sha sai ya amayo da shi. Ya rame, ya yi baƙi, gashin kansa duk ya kaɗe. Ba magana sai dai kaga hawaye kawai yana zuba daga idanuwansa idan masifar ta masifa. Sai ya rage daga ni sai mahaifiyata ga talauci, saboda albashina baya isa don ɗimbin bashi nake biya wanda muka ci na biyan asibiti. Duk da ƙoƙarin da nake wajen biya, ban daina fuskantar cin mutunci daga waɗanda suke bi na bashi ba. Suna ganin na cinye musu ba zan biya ba. Hakika ni da ita ba ma jin daɗin rayuwarmu. Saboda rashin Ibrahim ga babban taban da ya tafi ya bar mu da shi. Mun kasa mance tsananin wahalar da ya sha a sanadiyar ciwon. Mun yi waya Najeriya mun shaida musu mutuwar Ibrahim, wasu da yawa sun kira sun yi mana gaisuwa. A lokacin ne ma aka ba wa mahaifina kan wayar, ya mun magana muryarsa na rawa. Haƙuri yake bani akan abin da ya mana. Ya shaida min shi ma yana kwance ba shi da lafiya, sai dai a kwantar sai dai a tayar. Sai na ji tsana da na masa ta ragu, don da na ƙullace shi sosai. Na da na sanin da ya zama mahaifin mutum da baya ƙaunar mu, baya kula da mu. Amma a lokacin da ya min wannan bayanin sai na janye tsanar. Na yi masa fatan Allah ya bashi lafiya. Daga yadda na siffanta ciwon na gane irin ciwon Ibrahim ne, don haka na cire rai da shi a rayuwa. Tun daga wannan lokacin hankali na yayi Najeriya, na ji ina so na je na gana da mahaifina tun da ransa. Saboda ban san shi ba sai a hoto. Ga babu ɗan uwana Ibrahim, dama shi ne ya san su, wanda ko ba ran mahaifinmu zai iya kawo ni ga dangin ubana ko da kuwa aure ne ya zo. Mahaifiyata ko ta dage akan cewa ba zan je ba don ba sa son mu. Ita tana tsoron kada na zo su cuce ni, ko su haɗa baki su halakar da ni.
Tunda ta ji labarin su 'yan Najeriya suna da haɗamar gado kuma za su iya yin komai akan gado, kuma ta fuskanci matansa ba sa son mu. Don da akwai yadda za su yi su soke sunanmu daga cikin 'ya'yansa da sun yi, don 'ya'yansu ne kawai 'ya'ya. Na ji ba daɗi don na sa wa raina son zuwa, to amma babban dalilin da ya sa na haƙura ba ni da kuɗin jirgi. Muna nan dai a haka rayuwa babu daɗi, rana ɗaya babu zato babu tsammani zuciyar mahaifiyata ta buga. Sai dai kawai ta faɗi aka ɗauki gawarta. Tsakaninta da yayana shekara guda daidai. Ni ma mutuwa ce kawai ban yi ba saboda na girgiza, na ɗimauce, zan iya cewa ma na zautu, don kamar ƙwaƙwalwata ta taɓa haka na koma. Ta fashe da kuka mai tsanani yayin da Umaima da Abdulsabur suka razana, suka haɗa baki gurin faɗin, "Mama ce ta mutu?" Faduwa ta gyaɗa kai tana faɗin, "Mama ta rasu, ta tafi ta bar ni, ni kaɗai a duniya. Tun daga wannan lokacin na daina zuwa aiki kwata-kwata, don ko na je shirme zan yi, yanayin aikin na kuwa sai da nutsuwa. Babu yadda dangin mahaifiyata ba su yi ba akan na koma aikina, na yi haƙuri na mai da komai ba komai ba. Na fito ɓaro-ɓaro na faɗa musu ba zan je ba. Tun 'yan ofishinmu suna bani dama suna ɗaga min ƙafa har suka fara turo min da doguwar wasiƙar gargaɗi cewa ko na dawo aiki ko a kore ni. Daga ƙarshe dai na ga wasiƙar kora daga wajen aiki. Ban damu ba, dama hakan nake so. Na haɗa 'yan abubuwan da aka bani na daga cikin abin da mahaifiyata ta bar min na gado, na siyi tikiti na ƙaura Saudiya wajen danginta. Na zauna a can wajensa a Taif. Bayan mutuwar mahaifiyata na kira lambar gidanmu na Najeriya ina so in shaida wa mahaifina rasuwarta. Sai matarsa ta ɗauka, na ce ta bashi mu yi magana sai ta ce min wai baya kusa. Sai na shaida mata saƙon da nake so na faɗa masa. A shakale ta amsa min gami da ajiye wayar tun ban gama magana ba. Sai na kira ɗaya bafana wanda ke Kano na shaida masa abubuwan da ke wakana. Ya min alkawarin zai sanar da shi idan ya je duba shi don shi ma jikin nasa ya tsananta. Na yi kuka, kullum cikinsa nake har yau saboda ba ni da kowa, ba ni da komai. Dama dai na san Allah subhanahu wata'ala ne kaɗai gatana. Rayuwa ta tsananta a Taif ba na ganin daidai. Duk inda na je sai na ga daban, kamar dai ana yi min kora da hali. Sun ƙosa da ni, duk da masu arziki ne, abinci da sutura ba sa min wuya. Amma sai na ga suna min habaici game da mijinsu, suna gudun kada mazajensu su ce suna so na saboda Allah ya yi min fara'a, hira da kuma saurin sabo da mutane. Hakan ya sa ni duk na tsargu na fara zama mujiya a cikin jama'a. Wai Allah, abokan hira. Kai Allah sarki Faduwa. Amma duk da haka ta haƙura take fara'a ta saki ranta kamar babu wani abu da yake damunta. Sannu Faduwa, Allah ya baki ladan tawakkali. Abokan hira, yau na sha kuka da jin labarin Faduwa. Kuma ba wai fa shi ne ƙarshe ba, akwai sauran abubuwan ƙalubale da suka biyo mata baya. Kamar yadda kuka sani, iyaye garkuwa ne, daga ran da aka ce sun faɗi sun mutu, daga ranar zaka ga asirinka ya tono. Allah ka ji ƙan iyayenmu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ku biyo ni a kashi na gaba domin ji ci gaban labarin Faduwa. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.